Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar mawaƙin nan ɗan soja da ya rabauta da kyautar dalolin Amurka daga hannun tsohon shugaban ƙasa Buhari bayan da gangarsa ta ratsa tsohon shugaban, ya ce duk da dai a baya an sha bashi kyautar daloli, amma dai yana alfahari da wadda Dogo Ɗan Daura ya dunkula masa a waccan rana. A yayin da unguwanni daban-daban a nan Kano ke ci gaba da fama da matsalar barayin waya, can kuwa daga unguwar Jingau tattara matasan suka yi suka kuma miƙa su gaban kotu bisa jagorancin mai unguwa tare da tabbatar da cewa an musu ladabi. Za ku je yadda can daga unguwar Gayawa su ma suka buɗe sabon ofishi domin da yaƙi da masu ƙwacen wayar, waɗanda a duk lokacin da suka so operation kan sako hijabai har ma da niƙabi tare da afkawa masu tsautsayi. Hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan Kano ta gargaɗi iyaye da su sake sanya idanu a kan ‘ya'yayensu, musamman ma dai ‘yan mata, biyo bayan kaman da suka yi sama da ‘yan mata 40 a wani gidan rawa a nan Kano da ƙa'idar shiga gidan ma sai kin kwaɓa gyale, ba ma dai a maganar masu hijabi. Har ma suka ce sun gano yadda ‘yan matan ke safarar wasu ƙwayoyi masu kalar zabuwa. Har yanzu dai ana ci gaba da musayar yawu tun bayan yadda aka so baiwa hammata iska a masallacin Juma'a da ke Kundila a lokacin da limamin masallacin ke ama yadda wasu kalamai da wasu ke cewa tamkar cin zarafi ne ga wasu a masallacin. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, a inda shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya kwato daga hannun rundunar 'yan sanda ta ƙasa tun a ƙarshen wancan mako da ya gabata, ya bayyana cewa duk irin barazana da halin yanzu yake fuskanta ba za ta kashe mai gwiwa ba wajen ci gaba da binciken tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yana mai cewa Gandujan akwai dai tuhume-tuhumen da ya kamata a ce ya amsa su a gaban hukumar. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado a cikin wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Channels ya bayyana cewa hatta kaman da aka yi masa a waccan rana ta Juma'a ya yi zargin cewa tsohon gwamnan na Kano Ganduje na Hafsatu mai abin mamaki shine dai ya kulla waccan kitimurmura da aka nemi duƙuƙuye shi zuwa Abuja. To sai dai ya bayyana cewa duk irin hakan fana da alaka da irin binciken da suka faro akan tsohon gwamnan na Kano Ganduje, musamman ma dai kan abin fallasan nan na zargin gwamnan da ake yi an gano shi a faifan bidiyo yana dimurmusa dala a aljihu, zarge-zargen da tun a baya Ganduje ya sha musantawa. To amma dai Muhuyin ya nace cewar suna fada hujjojin da za su ci gaba da tuhumarsa. To a inda Muhuyin ke jaddada cewar ba gudu ba ja da baya kan ci gaba da binciken faifan bidiyon na dala. A nan kuma a Juma'ar da ta gabata ne dai aka samu hatsaniya a masallacin Juma'a na Masjidin Rahman da ke unguwar Kundila bayan sallar Juma'a, wanda gabanin gabatar da sallar limamin da ya ja sallar Sheikh Muhammad bin Usman ke amayar da wasu kalamai wanda daga bisani mahankalta ke cewa akwai dai abin da ke damun malamin a zuciyarsa. To sai dai a huɗubar da malamin ya gudanar ya ambata cewa an daɗe ana masa wani abu mai kama da zalunci har ma dai da nuna danniya, lamarin da a cewarsa duk wata irin kara har ma da kawaicin da zai yi a halin yanzu fa ta riga ta ƙare, dole ne a fallasa wannan lamari kowa ma ya ji. To sai dai tun a waccan rana kammala huɗu ba ke da wuya wani mutum ya miƙe tare da kunna lasifika da yin wasu kalamai masu kama da raddi ga shehin malamin. Nan dai guri ya rikice da hayaniya da sowa, al'amarin da da ƙyar dai malamin ya fita daga masallacin a waccan rana. Sai dai har zuwa yanzu malamin ya sake jaddada matsayarsa cewa yana nan akan bakansa da yawa daga abubuwa na cin zarafi da wariyar da ake masa wancan masallaci ko kaso 2 bisa 10 ma bai kai ga amayarwa ba.
Tun da aka buɗe masallacin daga wannan wulakanci sai wannan wata ta da kenan ba mai gaya min komai. Ɗalibai na suna ganin a wulakanci. To dan me zan zauna ba zan ce jama'a an yi zalunci ba? Tun da kwata-kwata ma su zauna da mu ba sa yi. Ba ma wannan ba, sai suka koma suna yaƙa shi tsohon masallacin na sabo. Kawai dai abin da ake cewa a ai gwamnati ni ta bani. Ai wannan ba inkari muke ba. Kai ta baka akan zaka gina mai masallacin sahaba. Kuma me yasa ka sa wa mutane aminci abin da za a yi kenan daga baya aka yaudare su?
To sai dai Da ya assasa har ma da gina wancan masallaci, Alhaji Ado Yahaya Mai Kifi, ya bayyana cewa wannan lamari na zuwa ne daidai lokacin da wasu da ya kira masu kama da Iblis ke neman kawo wariya tsakanin al'ummar musulmi. To sai dai ya bayyana cewa su iya abin da za su yi, za su ci gaba da tallafa wa sha'anin gudanar da wancan masallaci ne.
Wannan dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin duk lokacin da aka shimfiɗa abin addini irin wannan, daman shaidan zai shigo ciki ya yi ta zirga-zirga ya ga ya zai raba kan al'umma. To a kullum ba abin da za mu yi ta yi idan wannan abin ya taso sai dai mu ta addu'a da Allah kawo mana sauƙi.
Shugaban Majalisar Izala ta jihar Kano, Sheikh Usaini Yakubu Rano, ya bayyana cewa ya zuwa yanzu dai iya abin da suka sani babu makamancin wancan zance da shi shehin malamin Bin Usman ke faɗa. Hasali ma ya bayyana cewa suna ci gaba da ankarar da limamai da su guji furta kalaman da ka iya kawo tunziri a mambarin Juma'a. Da yawa dai daga jama'a a jihar Kano har ma da wajenta na fatan ganin cewa manya za su shiga wannan lamari domin dai kawo daidaito har ma da fahimtar juna a cikin al'amarin. A nan kuma hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ce ke kira ga iyayen yara da su ci gaba da ankara har ma da sanya idanu akan 'ya'yan nasu, musamman ma mata, kan abin da suka ce a halin yanzu sun gano wani salo da 'yan matan ke fakewa da guzuma suna harbin karsana. Hukumar ta bayyana haka ne a daidai lokacin da take holin wasu 'yan mata 44 da ta ce ta kamo su a wani gidan rawa a nan Kano a wani yanayi mai matuƙar munin gaske. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Sadiq Abubakar Mai Gatari, ya bayyana cewa al'amarin dai ya ɗauki wani sabon salo, musamman ma da yadda 'yan matan ke fakewa da fita ta kirki ta arziki tun daga gidajen iyayensu, amma da zarar sun fito sai abin da ka gani. Ya ƙara da cewa ƙorafe-ƙorafe ne dai suka yi yawa da har ta kai ga jami'an su sun dira a wancan gidan rawa, wanda kuma cikin ikon Allah da sa'a sun kamo 'yan mata 44 tare da samari 35 waɗanda ke dabdala ta uwa ba kwaɓa. Har ma da ya ce yayin haka sun gano yadda 'yan matan ke dabdala da ci gaba da rawar gaban hantsi da wata ƙwaya samfurin zabuwa.
Mun same su ne a wani club inda suka haɗa wani gangami na sha da kuma dillancin miyagun ƙwayoyi. Abin da zai baka takaici shine mafi yawan matan da suke wannan waje dukansu da hijabansu a cikin jaka, ma'ana sun fito daga gidajen iyayensu ne da sunan za su je gidan biki ko kuma gidan ƙawa. A wannan gabar muke kira da iyaye lallai su kula su kuma sa ido ga 'ya'yayensu.
Sadiq Abubakar Mai Gatar kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan Kano. Kuma da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji za kuma su ankara, domin da ita lafiya 'yan magana kan ce uwar jiki, babu mai fushi da ke. Da wannan kuma bari mu leƙa babbar kotun jiha mai lamba 3 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, kotun mai shari'a Justice Faruku Lawan, a inda aka ci gaba da sauraron ƙaran nan da 'yan sanda ke tuhumar matan nan Hafsat Sirajo da aka fi sani da Hafsat Cucu da kuma mijinta Ɗayyaba Abdullahi. Lauyar gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Halima Yahuza, ta gabatar da wani shaida mai suna Kabiru Musa, wanda ya bayyana cewa shaƙiƙi ne shi ga ɗan uwan marigayin wanda tun da fari ake wa tuhumar laifin hallaka shi da ke a matsayin abokinta. Har ma dai yake shaida wa kotun cewa lokacin da abin da ya faru ya faru ya ga alamun suka har ma da yanka a jikin gawar marigayin, yayin da lauyar da ke kare ita Cucu, Barista Huwaila Ibrahim, ta yi masa tambayoyi. Daga bisani dai kotun ta daga zaman sauraron karar zuwa rana ta gaba domin dai ci gaba da sauraron shaidu. Yanzu kuwa sai batun matashi ɗan soja, wato dai mawaƙin nan da ya rabauta da kyautar daloli a cikin ƙarshen wancan mako da ya gabata yayin wani taro na musamman daga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yayin wani taro na musamman da ya halarta can a jihar Katsina. Wancan faifan bidiyo dai yadda aka gano tsohon shugaban na rausayawa da ka har ma da tafi a lokacin da wannan matashin mawaƙi mai lakabin ɗan soja can a jihar ta Katsina ke ci gaba da rera waƙa. Abin da ya ɗau hankali ainin, musamman ma da yadda wannan faifan bidiyo ya ta kewayawa a kafafen sada zumunta. Sai dai babban al'amarin da ya fi jan hankali dai na da alaƙa da yadda tun asali dai galibi aka shaida cewar tsohon shugaban Baba Buhari mutum ne mai tsananin tsantseni har ma da gudun duniya, domin kuwa a lokuta mabambanta an shaida cewa ko da a lokacin yana a matsayin shugaban ƙasa, mutane da dama da suka kai masa ziyara a can fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock ya sha yi musu kyaututtuka, sai dai kyautukan ba sa wuce 'yan canji ne waɗanda ba su wuce ka sha ruwa ko lemo da su ba. To sai dai a waccan rana dai al'amarin dai ya ɗau hankali.
Hankali da mutane da yawa ke cewar lallai wannan matashi ya taki sa'a, musamman ma da yadda tsohon shugaban da kansa ya cusa hannu aljihu gami da duntso daloli irin na Amurka ya kuma danka wannan matashi, miƙa masa kuwa ke da wuya ya ninke kayansa ya cusa aljihu. To sai dai daga bisani wannan matashi ya bayyana cewa ya ji daɗi ainin, musamman ma dai irin wannan kyauta da tsohon shugaban Buhari ya yi masa. To sai dai daga bisani gabanin kammala wannan taro, shugaban Buhari ya yi wasu kalamai masu kama da kandagarki da cewa shi dai a halin yanzu gidaje guda ukun da ya mallaka a can jihar Kaduna ya ba da hayar ɗaya ne, yayin da kuɗin hayar da ake bashi da 'yan kuɗaɗen ne yake ci gaba da tasarrufin rayuwarsa. To sai dai ga wannan matashi ɗan soja ya bayyana cewa duk da yake dai ba wannan karo ne ya fara karɓar kyautukan dala ba irin ta Amurka, amma dai wannan da Buhari ya bashi babu shakka ba fa guda ɗaya ba ce, kuma yana alfahari da ita.
A'a, ba dala 100 ba ne ba, daloli ne baba ya bani. A'a, ba sai na faɗa ko nawa ce ba, amma dai daloli ne baba ya bani. Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma abin ya shiga tarihi wanda daga yin abin ba a yi awa 3 ba duk Najeriya ta baɗe da tsohon shugaban ƙasa ya yi ma ɗan soja kyauta da daloli. Ko ina a kafafen sada zumunta ana ta sawa, ana ta sharing, ana ta kira na dala nawa ce, daga ina, har daga Germany, daga ina an kira ni ana tambaya ta dala nawa ce. Wannan abun a yawa ne.
To amma an taɓa yi maka kai a karan kanka, an taɓa yi maka irin wannan kyauta a cikin harkar ka ta waƙa?
Eh, gaskiya an taɓa yi, amma dai ba dai irin kamar yadda Baba Buhari ya ɗauko haka daloli ya bani ba. Amma an taɓa yi, akwai wanda za su bani kyautar mota, wasu kuma can fasanal suna bani abubuwa da dama gaskiya. Amma dai irin da ya tashi gaskiya ba a taɓa yi ba.
To sai dai daga bisani masana shari'a da dokokin tarayyar ƙasar nan sun bayyana cewar duk da yadda lamura ke ci gaba da tafiya, akwai fa dokoki da tsari wajen amfani da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare ko a wanne irin yanayi ne, domin kuwa a kulli yaumin babban abin kallo kima da darajar Najeriya. A cewar barista Abba Hikima Fage, akwai dai dokoki ainin akan amfani da kuɗaɗen ƙetare a cikin ƙasa.
Idan muka duba sashi na 20 na Central Bank Act, wato doka wadda aka yi ta babban bankin Najeriya, sashi na 20 ya faɗi cewa the only legal tender known to the country is naira. Ma'ana iya kuɗin da aka yarda da su a amfani da su a matsayin kuɗi a Najeriya shine naira. Wannan bai hana mutum ya canji dala ba, amma ba za ka iya canza dala ka yi amfani da ita a Najeriya ba, sai dai ka yi amfani da ita a gurin transaction da ƙasashen waje ko 'yan kasuwa masu yin tafiya ko wani abu irin wannan, shine amfanin dala. Saboda haka ɗaukar kuɗi a yi kyauta da su a cikin Najeriya, kuma a ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne wannan, to lallai wannan ba daidai ba ne. Duk da cewa in ka duba dokar za ka ga cewa bai yi magana akan kyauta ba, wato magana akai akan transaction kamar cinikayya kenan, shine wannan wanda a iya kama mutum ma a mai hukunci.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauyan da ke kare haƙƙin ɗan Adam a nan Kano. Yanzu kuwa sai unguwar Gayawa Gada, a inda aka gudanar da bikin buɗe ofishin 'yan sa kai na musamman da nufin da ya kawo ƙarshen masu tada zaune tsaye a yankin. Bikin dai da aka yi ya samu halartar masu unguwanni, mai garin yankin, har ma dai da manya-manyan baƙi da mahukunta na ɓangarorin sha'anin tsaro a jihar Kano har ma dai da wajenta. Kazalika kuma makasudin samar da wancan ofis na da alaƙa ta ƙud da ƙud na yadda ɓata gari suka damu wancan yanki da sace-sace da salo daban-daban, har ma dai da afkawa 'yan ba ruwana da muggan makamai. Ciki kuwa har da ɗaukan wani sabon salo na saka hijabai tamkar mata, a lokuta da dama ma har da niƙafi, su kuma taho sata su kuma raunata ɗan ba ruwana. Babban dalilin kenan da dattawa a wancan yanki suka ce mafita kaɗai ita ce samar da ofishin 'yan sa kai na musamman. Usaini Ɗankulu, shugaban ƙungiyar 'yan sa kan ta jihar Kano wato Civilian JTF, ya bayyana cewa dama dai su tunka tunka tuntun a shirye suke wajen ba da ransu da rayuwarsu domin dai kawo ƙarshen masu tada zaune tsaye a jihar Kano.
Da Allah ya taimake mu na zo na buɗe wannan, kuma suka ba da haɗin kai, masu unguwanni na da masu gari na sun tsaya tsayuwar daka kai da fata, sun zo sun tsaya, sun zo aka yi komi da su, aka kare da su. Ni daɗi ya kume ni, daman su ne suka ce in yi, idan suka ce in yi to ba na jin tsoron komi. Ni ina tare da abubuwa da yawa, ina tare da Allah da manzansa. Ni din ciki na ba hatsi kaɗa ba ne, domin ni maharbi ne kuma ni wanzami ne. Duk yadda mutum ya zo ina akwai wani abu da
Babban fatan dai har kullum Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.